Wannan dai bayani na shugaban ƙasa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas babban abin damuwa ne kuma abin takaici da bakin ciki ne. Dalili ba shine kowane ɗan ƙasa ya zaci bayani daga bakin shugaban ƙasa yadda zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa, sai gashi abin da aka dinga tsammanin za a samu ba a samu daga gare shi ba.
Gaskiya a ra'ayina jawabin na shugaban ƙasa kamar fashewar afkoyin ne, ba shi da wani mahimmanci, tufka da warwara.
Eh, lalle kam akwai bayani daga cikinsu gamsassu, akwai kuma wanda ba mu gama fahimtar su ba, ko ba gaskiya ba.
A gaskiya wannan jawabin na shugaba Tinubu da shi gwara babu, don mu abin da muke buƙata mun san za mu ji sauƙi, amma kuma sai muka ji kwata-kwata jawabinsa bai ma shafi ma akan mahalin ma da Najeriya ma take ciki ba. Talaka sai dai kawai ya nemi sauƙi a gurin Allah, amma gaskiya shugabannin Najeriya ba su da adalci ko na musƙala zarata.
Wato abin da na fahimta da saƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tsakani da Allah 'yan Najeriya dai babu wani sauƙi da za a shiga. To nake ba da shawara da mi haƙuri mu koma ga Allah mi addu'a, duk taurin kansa duk bala'insa bai fi ƙarfin Ubangiji ba.
To wannan dai bayani na shugaban ƙasa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas babban abin damuwa ne kuma abin takaici da bakin ciki ne. Dalili ba shine kowane ɗan ƙasa ya zaci cewa zai samu kyakkyawan bayani daga bakin shugaban ƙasa yadda zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa, domin kowa ya koma bakin aikinsa ya jira kuma ya ga abin da shugaban ƙasa zai aiwatar na samun sauƙi da sassauci ga 'yan ƙasa da suke buƙata a gare shi. To amma sai gashi abin da aka dinga tsammanin za a samu ba a samu daga gare shi ba. To ni dai yanzu a matsayina na matashi, kiran da zan yi shine ga 'yan uwana matasa da kuma iyayenmu dattijai na birni da na ƙauye da kowa da kowa, shine a tashi da addu'a. Sannan kuma idan zaɓe ya zo, gaskiya ya kamata mu tsaya mu nutsu mu yi zaɓe ingantacce wanda muka san tabbas in mun zaɓe shi za mu samu sauƙi a al'amuran shugabanci da kuma ciyar da ƙasa gaba. Kada a ƙara zuwa a yaudare mu da ba da taliya ko 200 ko ₦100. Kun ga irin halin da muke shiga ciki idan an ba mu irin wannan kuɗaɗen an zo an yi zaɓe. Gaskiyar magana yanzu magana a ba da kuɗi a yi zaɓe ya riga ya wuce. Mu tsaya mu zaɓi nagartaccen shugabanni wanda za su kula mana da lafiyarmu, iliminmu, dukiyarmu da tsaron ƙasa baki ɗaya, da kuma samar da ci gaba ga ƙasa, waɗanda za su samo wa matasa a ingantaccen yanayi wanda rayuwarsu za ta yi kyau. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. Fatan alkhairi ga tashar GTR Hausa. Gaskiya a ra'ayina jawabin na shugaban ƙasa kamar fashewar afkoyin ne, ba shi da wani mahimmanci, tufka da warwara. Wani labari ne da baya ya kamata ma a yi shi. Ai ya san da zanga-zanga, ya san illarta, ya iya shi ne ma jagoran zanga-zanga a gwamnatocin baya. Ya san ya ake, ya san me ake yi. Me yasa tun farko bai neme su sun zauna ba har ya bar su suka shiga zanga-zanga? Wannan jawabin nashi da fashewar afkoyin da shi duk ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Kwamar da Yarima Mai Silke. A gaskiya wannan jawabin na shugaba Tinubu da shi gwara babu, don mu abin da muke buƙata mun san za mu ji sauƙi, amma kuma sai muka ji kwata-kwata jawabinsa bai ma shafi ma akan mahalin ma da Najeriya ma take ciki ba. Wannan gaskiya jari hujja ne kawai, sun koma kawai dan talaka sai dai kawai nemi sauƙi a gurin Allah, amma dai abin shugabannin Najeriya ne, to gaskiya shugabannin Najeriya ba su da adalci ko kaɗan ko na musƙala zarata. Sai dai mu ta addu'a Allah ya mana maganin su, Allah ya hana su jin daɗin mulkin da suke saboda alfarman ma'aiki. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Bilyaminu Muhammad Okoro, ina miƙa saƙon godiya da GTR Hausa. Wato abinda na fahimta da saƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tsakani da Allah 'yan Najeriya dai babu wani sauƙi da za a shiga. Saboda duka bayanin da wurin cire tallafin mai da wani abu, babu wata magana ta rarrashin al'umma wadda jama'a hankalinsa zai kwanta. To ni a ra'ayina tsakani da Allah sai dai mu koma dai baya yadda malamai suka gabatar mana, mu koma ga Allah. Domin idan jama'a suka ce za ta tunzura akan wannan abin da ake gabatarwa, za a yi ta harbe mu ne ana kashe mu, za mu rasa ba nan babu can ɗin. To nake ba da shawara da mi haƙuri mu koma ga Allah mi addu'a, duk taurin kansa duk bala'insa bai fi ƙarfin Ubangiji ba.
Ubangiji zai iya kawo mana cikin sauƙi. A yau in Allah ya kawo mana sauƙi, duk abin da zai bai isa mana wani abu ba. Allah ya saka da alkhairi. Ina gaida Bashir Ahmad Gasau daga nan Dan Maliki, sunana Bilyamin Muhammad Okoro.
Sunana Abdullahi Abubakar, National Youth Leader na ƙungiyar Ardawa ta Najeriya ta ƙarƙashin jagorancin Ardo Aliyu Liman Bumbai. E lalle kam akwai bayani daga cikinsu gamsassu, akwai kuma wanda ba mu gama fahimtar su ba ko ba gaskiya ba. Mu dai a yanzu abin da muke roƙon shugaban ƙasa ya taimaka ya tausaya mata Najeriya kuma ya duba a rage maganar kuɗin mai ɗin a samu a ƙoƙari a rage shi da Allah. Don saboda man nan an samu a ɗan rage shi, to shi za ga komai ya sassauta. Sannan kuma abu na biyu, sai ya ƙara taimakawa ya duba ta ɓangaren buɗe bodoji. Buɗe bodan yana da matuƙar mahimmanci matuƙa, shi ma yana taimakawa a dinga shigo da kaya ko ta wani ɓangare.
To akan batun tsaro wanda kuma ya shafe ku, akan maganan batun taɓarɓarewar tattalin arziki ma an sa rai zai ce wani abu, bai ce wani abu ba. Shin kana ganin ku idan za a ƙara fitowa zanga-zangan nan ba za ku bi su ba?
Lalle kam mu ma muna gab da haka bin zanga-zangan matuƙa, don saboda taɓarɓarewar tsaron nan tana matuƙar damun mu. Don ni da nake magana da kai, a kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba wasu ɓarayi suka ɗauke wasu ɗan uwan mu haka, sai da aka biya naira miliyan 50. Amma Allah ya taimake mu mun samu wasu jajirtattun 'yan sanda, Allah ya taimake mu sun zo hannu dukansu. To kaga wannan taɓarɓarewar tsaron yana sai daga abin da yake damar rayuwarmu, sannan kuma da ita ɓangaren tattalin arzikin nan. Don mu a gurin mu tattalin arziki ne a guri na duk maganan man nan ne, inda an samu sauƙi a mai to za a ga komai yana samun yana yin sauƙi. Tunda Allah ya fore mu da ƙasan da muke yin noma, muke yin kiwo, duk wannan abubuwan muna yin ta kanmu, ƙasan mu ana mata damina, ana mata rani. To kaga tunda muna da wannan rayuwa a wannan ƙasar tamu, to insha Allah in dai gwamnati za ta an tallafa ta kuɗin mai a samu sauƙin dakon kaya da ake yi, to za a ga komai ya sauƙi.